الله. أشهد.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah za mu dora akan darasinmu na Suratul Safat, wadda ajiya mun kwana ƙarshen aya ta 113, ƙarshen ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce mun yi bishara ma Annabi Ibrahim da ɗa Annabi Ismail. Allah ya ce muka kuma albishir ma Annabi Ibrahim da ɗa da zai haifa na biyu, Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Wa barakna alaihi wa ala Ishaq. Allah ya ce sai muka yi albarka ma Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq, bayan albarka da Allah ya ambata a baya ma Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Sannan daga cikin zurriyarsu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Annabi Ishaq, Allah ya ce muhsinun, akwai mai kyautatawa wadda ya tsaya akan doron tauhidi ya kadaita Allah da bauta, wa zalimun li nafsihi mubin, akwai kuma wadda ya bauɗe yake zaluntan kansa. Zaluntan kai shine watsi da dokokin Allah, watsi da tsarin da Allah ya ɗora mutum a kai. To Allah ya sa mu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 114. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Allahu akbar.
وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين.
Allahu akbar.
سلام على موسى وهارون. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين.
To karatu ya dawo kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma ɗan uwansa Annabi Harun.
Allah ya ce walaƙad mananna ala Musa wa Harun, haƙiƙa mun yi baiwa, mun yi ni'imomi ma Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salatu wassalam. Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi minar rusul, manzannin da suka fi kowane manzo daraja a wajen Allah. Akwai Annabi Ibrahim.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allahu akbar. Allah ya ce wa idza akadna minan nabiyina mithaqahum, katina yarjejeniya da alkawari da muka kulla da annabawan Allah. Allah sai ya ce wa minka, da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min nuhin, da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wa Ibrahim, da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa Musa, da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa Isa ibn Maryam, da annabi Isa dan na Maryama, wa akazna minhum mithaqan galiza. Allah ce mun riƙe alkawari mai ƙarfi da waɗannan ulul azmi minar rusul. To waɗannan manzanni su ne ake ce musu ulul azmi minar rusul. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, annabi Isa alaihi salatu wassalam. Dukkan manzannin Allah ba wadda suka kai waɗannan biyar daraja a wajen Allah. Manzan Allah ya ce a cikin mu biyar ɗin kuma ni ne ogansu. Ya ce wala fakar, ya ce ba alfahari nake ba, ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama. Annabi ya ce duk wani ɗan adam yana ƙarƙashin tutana ne, ni ne shugabansa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mala'ika Jibril darajansa bai kai darajar manzan Allah abun Allah ba. Khairu khalqillahi. Allah ya ce walaƙad mananna ala Musa wa Harun, haƙiƙa mun yi baiwa, mun yi gata ma Annabi Musa da annabi Harun alaihi salatu wassalam, wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim. Allah ya ce mun tseratar da su, su biyun nan, wa qaumahuma, da mutanen su waɗanda suka yi imani da su cikin Banu Isra'il, min al-karbil azim. Allah ya ce daga wani babban bakin ciki da takaici da aka fuskanta. Shine hali, yanayi da Fir'auna da waɗanda suke tare da Fir'auna suka fada a ciki. Allah ya ce damuwa ce, babban damuwa ce, bakin ciki ne, babban bakin ciki ne. Allah ya ce mun tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, mun tseratar da annabi Harun. Allah ya ce mun tseratar da waɗanda suka yi imani da waɗannan manzanni guda biyu, in ji Allah. Jama'a mun ji ko? Kun ji mun karanta kissar annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Allah ya ce mun tseratar da annabi Nuhu da waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu. Allah ya ce zuwa ga rahama da jin kai, waɗanda suka saura Allah ya ce muka nutsar da su a cikin ruwa. Allah ya kawo Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ma ya ba da labarin da awarsa, ya ba da labarin kira da ya yi. Allah ya ce mun tseratar da Annabi Ibrahim daga yunkurin da aka yi a halakar da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi. Allah ya ce sai muka azabtar da waɗanda suka kafirce ma Allah. To jama'a, gashi an zo kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da annabi Harun. Jama'a dai muna jin yadda wadda ya riƙe gaskiya yake samun tsira, wadda ya yi fada da gaskiya irin makomar da yake komawa cikinta. Wa najjaynahuma wa qaumahuma, Allah ya ce mun tseratar da su da wadda su da waɗanda suka yi imani da su daga cikin mutanensu, min alkarbil azim, daga babban bakin ciki. Wa nasarnahum, Allah ya ce sai muka taimake su, fakanu humul galibin. Allah ya ce sai ya zam su suka yi rinjaye a gwagwarmayar da aka yi. Ga Fir'auna, ga tawagarsa, ga mala'unsa, Annabi Musa da annabi Harun alaihi salatu wassalam, ga kuma waɗanda suka yi imani da su. Allah ya ce wa nasarnahum, sai muka taimake su, fakanu humul ghalibin. Allah ya ce sai ya zam su suka yi rinjaye a tsakaninsu da abokan gabansu. Wannan kuma dama sunnar Allah ce. Allah ya yi alkawarin zai taimaki gaskiya duk daren daɗewa. Allah ya yi alkawarin duk wadda aka zo taimakon gaskiya aka same shi tare da gaskiya, Allah zai taimake shi. Allah ya yi alkawarin zai ruguje ƙarya, kuma duk wadda aka same shi tare da ƙaryan tare Allah zai rushe su baki ɗaya. Kun ga Allah ya taimake su ko?
Wani matsatsi da suka taɓa shiga lokacin da suka fice daga cikin garin Misira bisa umarnin Allah. Daga ta yi daga ƙarshe, Allah sai ya yi umarni ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Harun, ya ce mishi, ku fita daga cikin Misira, ka bari idan dare ya yi ka kwashe duk waɗanda suka yi imani ka fita da su, kuma ku yi sauri ku fita domin da a bi ku a baya. Fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Fa asri bi ibadi laylan, Allah ya ce ka kwashe bayina cikin dare ka tafi da su, innakum muttaba'un, da a bi ku a baya. Annabi Musa ya ɗebi masu imani suka fita, tafiya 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 tafiya, sai da suka isa daidai bakin kogin Misira. Babu hanya da za a wuce, kogi ne a gaba gare su, baya hanyar komawa cikin garin Misira ne. Ana nan ana shawarwari yaya za a yi a samu mafita, kawai sai ga can tawagar Fir'auna da rundunarsa sun biyo su a baya. Dama Allah ya ce musu innakum muttaba'un, da abiku a baya. Lokacin da waɗanda suka yi imani suka hangi tawagar Fir'auna ga can dandazonsu sun tinkaro, sai suka ce shikenan kuma mun shiga hannu.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Ya ce kalla. Falamma tara aljam'ani, Allah ya ce lokacin da waɗannan zuga biyu suka ga junansu, Annabi Musa da masu imani gashi can sun hango Fir'auna da tawagarsa, Fir'auna da tawagarsa sun hango Annabi Musa alaihi salatu wasalam da jama'arsa. Falamma tara aljam'an, lokacin da wannan jama'an suka hangi wancan, wancan jama'ar suka hangi wancan, qala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, mun shiga hannu. Qala kalla, Annabi Musa ya ce sam ba mu shiga hannu ba. Inna mai iya rabbi sayahdin, ya ce ina tare da Allah, Allah zai nuna mana yadda za mu yi. Mun shiga hannu ba mu shiga hannu ba. Allah ya yi aikinsa ko bai ba? Ya yi. Shi Allah ba a gwada shi. In ya ce ka bi shi, ka bi shi. Allah ba a gwada shi. Cewa yake wa man Aufa bi ahadihi min Allah.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce wa man Aufa bi ahadihi min Allah, wane ne mafi cika alkawari sama da Allah? Allah ya ce babu. Allah ya ce in na maka alkawari zan cika. Allah ya ce ba wadda ya fi ni cika alkawari. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Allah ya ce ku je ku yi ta bishara ma junanku da ciniki da yarjejeniyar da muka kulla da ku. Duk wanda ya sayar, Allah ya ce na saya. Tallayayi na aljanna. Inna Allah ashtara min almu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina, Allah ya saya a wajen mu'minai. Me ka saya Allah? Ya ce amwalahum, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah me ka saya a gun mu'minai? Ya ce kansu da kuɗinsu. Inna Allah ashtara minal mu'minina, Allah ya saya daga wajen mu'minai. Me ka saya Allah? Ya ce anfusahum wa amwalahum, na sayi kansu, na sayi dukiyarsu. In ka sayar to ka zama bawa. Jira kawai kake a ce ka zauna, ka zauna, ka tashi, ka tashi. Dukiyarka Allah ya ce na saye ta, in ka sayar jira na nuna maka me za ka yi da ita, in ji Allah. Allah me da su yi da ka saye su?
Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah, to da ka sayi kansu, ka sayi dukiyarsu, su baka su mika maka, da me da ka biya su? Yace bi anna lahumul janna, zan biya da aljanna. Jama'a, ta yi ko ba ta yi ba? Allah, aikin me da su maka da kansu da dukiyansu? Yace yuqatiluna fi sabilillahi, su tashi su yi yaƙi don ɗaga addinin Allah, fa yaqtuluna wa yuqtalun, su kashe a kashe su. Wa'adan alayhi haqqan fi tawrat. Allah ya ce wannan alƙawari ne na gaskiya. Allah ya ce na yi tallansa a cikin at-taura wal injil, na yi wannan tallan a cikin Linjila, wal qur'an. Allah ya ce kuma gashi na kawo muku tallan a cikin alqur'ani. Wadda ya sayar, Allah ya ce na saya. Wa man Aufa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce wane ne yafi Allah cika alkawari? In ka sayar, Allah ya ce zan biya da aljanna. Allah ya ce ba wanda yafi ni cika alkawari. Ma'ana, ka tashi ka yi aiki wa addinin musulunci da dukiyarka da ranka, ko da a bakin ranka ne, Allah ya ce zan biya da aljanna. Qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Yace sam ba a ritsa mu ba, Allah na tare da mu kuma zai nuna mana ya za mu yi. Sai Allah ya ce
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين.
Fa'auhaina ila Musa. Allah ya ce a daidai wannan lokacin sai muka yi wahayi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Me muka ce mishi? Anidrib bi asakal bahar. Allah ya ce sai muka ce ka daki tekun da sandanka. Kawai Allah ce daki sandan da tekunka. Fanfalaka, Annabi Musa na duka tekun sai ya ɓare. Fakana kullu firkin ka tsaudil azim, kowane ɓari sai ya zama kamar dutse ne a tsaye, nan sai ya tsaya ya sandare, nan sai ya tsaya ya sandare, sai ga wagegiyar hanya a tsakiya. A suratu Taha Allah ya ce ma a bushe take, ko dan shi babu, ya basan la takafu fika darkan wala taksha.
إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Da tekun ya ɓare ya sandare, tsakiyar hanyar da Allah ya buɗe, Allah ya ce wajen ma ya bushe, in kana takawa ko dan shi babu. Wa azlafna thammal akarin. Allah ya ce su kuma su Fir'auna sai muka ɗan matso da su gaba, in ji Allah, saboda su iso da wuri. Domin Annabi Musa suna tekun na budewa sai suka bi cikin teku, sai suka tsallake har sun isa gaba. To Fir'auna kuma a lissafin da aka yi da mutanensa ba dai iso da wuri ba. Allah ce wa azlafna qarrabna thammal akari. Allah ce sai muka dan matso da su saboda wa'yancan suna isa can, nan ma su iso a daidai, in ji Allah. Akwai wani mutum da Annabi ya ba da labarinsa a hadisin Bukhari, dan ta'adda ne, kisa kashe-kashe yake yi ba kai da babu dalili. Sai da ya kashe mutum 99, sai ya je ya dubi wani bawan Allah mai ibada, sai ya tambaye shi saboda ya gan shi kamar malami, sai mishi ala gafarta malam, na kashe mutum 99, Allah zai iya yafe min? Ya ce ka ina, ai matsalan tana da girma. Sai ya kashe shi, sai ya cika 100. To tun da babu tuba, ya ce in wutan ne ba gwanda in shiga da dalili ba. Daga baya abin ya sake sosa mishi ransa, sai ya koma ya samu wani malami, ya ce mishi ala gafata malam, ga barnan da na yi a bayan ƙasa, akwai ƙofar tuba? Ya ce mishi akwai ƙofar tuba, ai ba wadda ke iya shiga tsakanin Allah da bawa. Ya ce mishi ka tuba, Allah zai karɓi tubanka, amma yana daga cikin ingantuwar tubanka bayan ka tuba, ka bar wannan garin da kake sabon Allah da wannan kashe-kashen a ciki. Akwai wani gari can waje kaza, ka koma garin ka je ka zauna, bayan Allah ne, addini ake, ana bauta ma Allah. To ya kama hanyar tafiya waccan garin, sai mutuwa ta taso mishi a hanya, sai aka ɗauki ransa a tsakiyar hanya. Sai ga wannan zi'ati garka, sai ga wannan shiɗati na shida, duka sun zo ɗaukar ransa.
Masu ɗaukar ran 'yan wuta da masu ɗaukar ran 'yan aljanna. Masu ɗaukar ran 'yan wuta suka ce, ku me ya kawo ku nan? Suna tambayan masu ɗaukar 'yan aljanna. Suka ce mun zo ɗaukar wannan. Wannan ɗin me yayi kuka zo ɗaukar ransa a matsayinsa na mutumin kirki? Suka ce ya tuba. Tuba kuma ta isa ya zama mutumin kirki. Wannan mutumin da bai taɓa aikata wani aiki, to suna cikin wannan ja'in ja. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya turo wani mala'ika ya zo ya raba wannan ja'in ja da ake yi. Da ya zo sai ya shiga tsakani, sai ya ce to mu saka wani ma'auni mana mu auna saboda a mishi hukunci. Yanzu a ɗauko ƙirge daga can garin da ya yi kashe-kashen zuwa nan. Idan muka samu tafiyar da ya ɗauko daga garin da ya yi kashe-kashen zuwa garin da zai je da ya tuba ɗin, nisan tafiyar da ya bar garin ta fi yawa akan abin da ya rage ya isa garin tuba, to mu sa shi a layin 'yan aljanna don ya fi kusa da garin rahama. Idan kuma tafiyar da ya yi daga garin da ya yi kashe-kashe ba ta da nisa, abin da ya rage ya je garin tuba ya fi yawa, to yanzu ya nuna har yanzu ya fi kusa da laifuffukansa, to a bar shi a wuta. Sai suka ce mun yadda a taka. Sai aka ɗauko taku, ana takawa ɗaya, biyu, uku. Annabi ya ce idan mala'ikan ya taka ɗaya, biyu, uku, Allah sai ce makasan matsa, sai ta ƙara matsawa. Shi ma mala'ikan bai san tana matsawa ba. Aka zo a riwayar Bukhari aka samu abin da ya rage nan ya ɗara can shibiri ɗaya, kuma dama an yi alkawari inda ya biyawa ne za a kai shi. Sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To lokacin da ake takawa, Allah ne ke cewa kasan matsa. In an taka ɗaya, biyu, uku, sai ya ce matsa, sai ta ƙara taku shida. Allah ce to Fir'auna da mutanensa su ma muka ɗan matso da su, ba dama sun zo bane. Allah ce sai muka ƙara matso. Kun san Allah haka yake. To akwai abin da Allah bai iya bane? Haka ne malam, zaka ga kana ma mutum wani kallon banza banza, zai casa ka ne kawai. Idon ka sai a sa maka yana, sai ka dinga kallon shi lange lange, sai kun riƙe kawai sai ka ji ai ba dama. Kun ga wannan abin da muke faɗan, a wannan tsarin Allah ya shirya yaƙin Badar. Allah sai da ya gaya wa annabi, ya ce inda na bayyanar da adadin arnan ƙwalolo ba da ku yi yaƙin ba. Wa idh yurikahumullahu fi manamika qalila.
الله في منامك قليلا.
Walau arakahum kasiran lafashiltum.
ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم.
Allah ya ce wa idh yurikahumullahu fi manamika qalila, da Allah ya zo nuna wa manzon Allah hoton yaƙin, ya ce sai na nuna maka arnan yan kaɗan. Walau arakahum kasiran, Allah ya ce da na nuna maka adadin yawansu, lafashiltum wala tanaza'tum fil amri, da kun noki, da kun yi ta ja'in ja aje ko kar aje, walakin Allah sallam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni na je yaƙin, da na kalli inda arna suke, ya ce sai na ga ba su wuce mutum 80 ba, alhalin sun haura 10,000. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim.
وإذ يريكموهم إذ التقيتموهم في أعينكم ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Allah ya ce wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum, Allah ya ce ku tuna lokacin da na nuna muku kafirai, lokacin da kuka gamu da ku buga a filin Badar, qalilan, Allah ya ce nuna muku su yan kaɗan, wa yuqallilukum fi a'yunihim, su ma arna Allah ya ce sai na sa ku yan kaɗan a idonsu, ku kuna kallon su kaɗan, su suna kallon ku kaɗan. Kamar wanda ya ce Allah to don me yasa kake ce li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, dan nazartas da wani abu da na hukunta zai faru. Haka Allah yake. Mutum ne zai ɗauki kuɗinsa, halal ɗinsa, ya je ya samu wani yana kasuwansa ko yana aikin gwamnatin, sai ce wane zo in tsaye da kai sanata zan biya. Ce yalla bai bani da kuɗi, ta dan biya, ya biya, Ya tsaya. Wannan ɗan yaron gidansa da ya jawo ɗin shi zai addabe shi a rayuwa. Ana yi ko ba a yi? Ya jawo shi ya ce zo in tsaye da kai gwamna, ya tsaye da shi. Wannan da ya tsayar ɗin ya kore shi a jihar. Yana yiwa ko ba yiwa? Ya ma yiwu. To shi Allah ba abin da bai iya ba. Shi kawai ya ce ka kiyaye ni. Shi ne ma'anan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Allah ya ce ku kiyaye ni. Idan yana so ya baka aiki, maimakon ya haɗa ka da 'yan sara suka ko 'yan makwabta su addabe ka, sai ya sa ɗanka ya addabe ka. Wani yawan kukan da ya yi a duniya ɗansa ne ya sa shi. Babban damuwansa wadda ya fi takura shi a duniya ɗansa. To ba ɗan wani ba ne balle ka kai shi caji ofis. Ina shi kenan. To Allah malam shi ba abin da bai iya ba, kuma ba wadda Allah ba zai iya biyar da shi ba. Ba wadda Allah ba zai iya biyar da shi. Allah ya ce sai muka tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam da annabi Harun, wa nasarnahum fakanu humul galibin. Allah ya ce sai muka taimake su, sai ya zam su suka yi rinjaye. Wa atainahum alkitabal mustabin. Allah ya ce mun ba su wani littafi mai fayyace zance iyaka, shine at-taura. Fiha hudan wa nur. Allah ya ce at-taura shiriya, haske. Allah ya ce yana cikin at-taura. Wa atainahum alkitaba almustabin. Allah ce mun ba su littafi mai fayyace bayani daki daki. Wa hadainahum as-sirat almustaqim. Allah ce kuma mun shiryar da su hanya madaidaiciya. Wa tarakna alaihima fil akhirin. Allah ce mun bar yabo na alkhairi a kansu cikin waɗanda za su zo a bayan rayuwarsu. Salamun ala Musa wa Harun. Allah ya ce amincin Allah ya tabbata ga Annabi Musa da Harun. Inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce haka nan muke saka ma waɗanda suka kyautata alakar su da Allah, suka kyautata alakar su da bayin Allah. Innahuma min ibadina almu'minin. Allah ya ce Annabi Musa da annabi Harun suna daga cikin bayinmu mu'minai. Jama'a, to wannan shine kissar Annabi Musa da annabi Harun. To sai Allah ya ce
وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa inna Iliyasa laminal mursalin. Allah ya ce lalle Iliyas shi ma na daga cikin manzannin Allah. Eh, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Iliyas. Allah ya ce Iliyas shi ma na daga cikin manzannin Allah. Shi ma gwagwarmaya yayi da waɗansu da suka nace wajen bautan gunki. Kun ga aikin annabawa ko? Eh. Allah ya samu dace. Wa inna Iliyasa laminal mursalin. Allah ya ce tabbas Iliyas yana daga cikin manzannin Allah. Idh qala liqaumihi ala tattaqun. Allah ya ce yayin da ya ce wa mutanensa yanzu ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ma'ana ba za ku ji tsoron Allah ku bi dokokin Allah ba. Atad'una ba'lan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Yanzu kwa dinga bautan Ba'al. Ba'al sunan gunkin da su kuma suke bauta kenan. Atad'una ba'alan ay ata'buduna ba'alan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Yanzu kwa riƙe Ba'al kuna bautansa, ku bar wanda yafi kowa kyawun halitta. Ahsanal khaliqin shine mafi kyan halitta, shine Allah. Allah shine Allah, rabbakum Ubangijinku, wa rabba abaikum al-awwalin, kuma shine Ubangijinku na tuntuntuni. Fakadzabuhu. Allah ya ce suka ƙaryata annabi Ilyas. Fa innahum lamuhdarun. Allah ya ce tabbas su ma suna daga cikin waɗanda za a halarto da su wuta ranar alkiyama. Ilyas yana daga cikin manzannin da waɗansu malamai ke cewa shi ko mutum ɗaya bai samu ba a da'awarsa. Kaga yadda aka yi aiki malam. Shari'a ta Allah ce, shari'a ta Allah ce.
Fakazzabuhu, Allah ya ce suka karyata shi. Fa innahum lamuhdarun, Allah ya ce dukansu ababan halartowa ne cikin jahannama ranar alkiyama. Illa ibadallahi almukhlasin, Allah ce sai dai bayin Allah masu ikhlasi, ma'ana keɓantattu nagartattu wadda suka tsayu akan tafarkin Allah. Allah ya ce waɗannan bayi su ne kawai wannan azabar halartowar wutan, Allah ce ba za ta shafe su ba. Wa tarakna alaihi fil akhirin, Allah ya ce shi ma mun bar yabo na alkhairi akan Ilyas. Allah ya ce cikin waɗanda za su zo a bayansa. Salamun ala Ilyasin, Allah ya ce amincin Allah ya tabbata ga Ilyas, shine Ilyas, shine Ilyasin. Salamun ala Ilyasin, kamar yadda a ce Mikal, a ce Mika'il. Allah ya ce amincin Allah ya tabbata ga annabi Ilyas. Inna kadhalika najzil muhsinin, Allah ya ce haka muke saka ma waɗanda suka kyautata. Innahu min ibadina almu'minin, Ilyas yana daga cikin bayin mu mu'minai, inji Allah. To kun ji kuma kissar annabi Ilyas. To sai Allah ya ce
وإن لوطا لمن المرسلين.
Suratu Safat kenan.
إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa inna lutan laminal mursalin, Allah ya ce tabbas annabi Lut alaihi salatu wassalam shi ma na daga cikin manzannin Allah, in ji Allah. Idh najjaynahu wa ahlahu ajma'in, Allah ya ce yayin da muka tseratas da shi wa ahlahu da iyalansa, ma'ana jama'arsa mabiyansa, ajma'in baki ɗaya, illa ajuzan fil gabirin, Allah ce sai wata tsohuwa da ta zama cikin wanzazzu, haka ake ambatonta ajuzan, matar annabi Lut alaihi salatu wassalam, saboda kafircewanta. Waɗansu malamai ana suka ce ana ce mata ajuz saboda tsohuwa ba ta shiga aljanna. Wata dattijiya ta taɓa zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzon Allah ni aljannan nan, ya ce babu tsaya, ai tsoffi ba sa shiga aljanna. Sai ta fashe da kuka. Annabi ya ce ni da wasa nake miki, ina nufin ba a shiga aljanna da tsufa. E sanadiyan hadisin wani ne ya tambayi Nana Aisha, ya ce ni manzon Allah yana irin dan wasa ɗin nan haka, a dan yi wasa kamar a dan yi zolaya haka. Ta ce yana yi. Wata ran muna zaune wata tsohuwa ta zo take tambayan shi maganan yadda za ta yi a cikin aljanna. Ya ce to ai tsofi ba sa shiga aljanna. Ta fara kuka, annabi ya ce ba ina nufin ba za ki shiga aljanna ba, wai da tsufankin ba za ki shiga ba, sai an mai da ke yan mata. Illa ajuzan fil gabirin, Allah ya ce sai wannan tsohuwan da ta zama daga cikin wanzazzu waɗanda aka halakar da su. Thumma dammarna al-akarin, Allah ya ce sai muka dammara muka markaɗe sauran da suka rage wadda ba su bi tawagar annabi Lut alaihi salatu wassalam ba. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin, Allah ya ce kuma kuna wucewa ta kan alƙaryarsu da sassafe, wa billayl, haka kuna biyowa da daddare in za ku dawo. Afala ta'qilun, Allah ce to ba za ku hankalta ba. Ga nan alƙaryar da muka halakar da mutanen annabi Lut. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl, kuna wucewa ta cikin alƙaryar. Allah ya ce da safe da yamma kukan biyo ta cikin alƙaryar, ga ta nan alƙarya ce ta mutu, babu wani abu da yake rayuwa a wannan wajen. Afala ta'qilun, Allah ce in ba ku gansu ba ai kun ga alƙaryar, ai kun ga yadda muka shafe alƙaryar. Allah ya ce wannan ba zai zama muku abin wa'azi ba, ba zai zama muku abin da za ku hankalta ba, in ji Allah. Kun ji yadda mutanen annabi Lut su masu kasance. Mafi munin ɗabi'arsu bayan shirka da Allah shine luwaɗi, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Yana daga cikin abin da ke fusata Allah. Luwaɗi baka ce a yi ba, baka ce a yi ba, ba ka yi, kawai a samu kana cikin al'ummar da ake yi, ka shiga uku. Balle wai a kaɗa kuri'a, wai za a halatta ka kaɗa kuri'a? Malam, rayuwa Idan ana faɗa wai sai su ga kamar ba wani abu ba ne. Wallahi wa'azi ne, wallahi wa'azi ne. Da mai wa'azi da mai sauraron wa'azi, kowa kayansa zai ɗauka ranar alkiyama. Idan na yi wa'azi ba dan Allah ba, ni Allah zai tambaya ranar alkiyama. Amma ka je ka kaɗa kuri'arka, ka kaɗa kuri'arka ma abin da ka yadda sabon Allah ne. Shekaran jiya an kaɗa kuri'a ne ko a cikin satin da ya wuce akan auren yarinya shekara ƙasa sai ta kai 18 a yi aurenta. Eh, Allahu akbar. Abinda manzan Allah ya yi, ya ba da izinin a yi, Allah a ƙur'ani ya ba da izinin a yi, ka tashi ka samu uwarka tana sallah tana salati, ubanka na sallah na salati, ka ce za ka kada kuri'a a yaƙi wannan abu? Ka ce za ka jefa kuri'a a yaƙi wannan abu? Ba kuma in ka ƙi kaɗawan da a kule ka ba ne, ba in ka ƙi kaɗawan da a kore ka a majalisa ba ne, ba in ka ƙi kaɗawan da a kashe ka ba ne. Ra'ayinka ne, ganin damanka ne aka ce ka kaɗa. Ka kaɗa abin da zai faɗaci addininka. Ba fa cewa aka yi dole sai ka kaɗa ba, ba an ce dole sai ka goyi baya ba. Ra'ayi ne, mai majalisa take so, ra'ayinku. Kai ka kaɗa abin da zai faɗa da addininka. Muna da kwafin sunayen duk wanda suka kaɗa ne. Eh, Allah zai haɗa mu da ku a wajen neman kuri'a. Allah zai haɗa mu da ku a wajen neman kuri'a. Mu duk duniya ba wanda muka fi so irin manzan Allah. Mu duk duniya ba wanda muka fi so irin Annabi Muhammadu. Duk inda muka daga ido muka ga baraka mai kara ba, wallahi ba mu ba kai. Alakar mu da kai haka al-Imam Ahmad bin Hanbal yake. Idan an ne ya zo wuciya sai ya haka. Aka ce Allah gafarta malam, kallon arne ba kyau ne. Ya ce to me dan kalla? Ya ce mutumin da ya kalli fiska ta ya ce bai san manzan Allah, ya ce me dan kalla a gunsa? Wallahi mu in kaga mun zauna inuwa ɗaya da kai, mun ga kana ƙaunar Annabi Muhammadu. Ka ji wannan da kyau. Alakar mu da kai annabinmu, za mu haɗu da ku. Gashi nan a Ƙur'ani, har yadda yarinyan da bata fara haila ba, Allah ya faɗi yadda za ta yi idda.
واللائي المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Allah ya ce wallahi ya isna minal mahidi min nisa'ikum, matan da suka ɗebe tsammani na da su yi al'ada daga cikin matanku. Shekaranta 60 mijinta sai ya sake ta, shekaranta 50 mijinta sai ya sake ta, wata shekaranta 70 mijinta sai ya sake ta. Ai ana samun wannan mutuwan auren. To a lokacin kuma ta gabata al'ada saboda girma ya shigo. Fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin, Allah ya ce iddansu to su yi wata 3, tun da dama jini uku ne, yanzu kuma babu al'ada, Allah ya ce to su yi wata 3 sun gama idda. Wallahi lam yahidin, Allah ya ce kuma wadda ba su fara al'ada ba, ita ma idan an sake ta, Allah ya ce ita ma ta yi wata 3. To bata fara al'adan ba wata 18 ne, bata shekara 18 ne bata fara al'ada ba, shekara 18 ne bata fara al'ada ba. Allah ya ce in an sake yarinya bata fara al'ada ba, Allah ya ce ta yi wata 3 bata fara al'ada ba, an mata aure har an sake ta a ƙur'ani, matsiyaci shekara 18 ne. A'a, ƙarya ne. Kuma tun da kuka taɓo Allah da ku ga abin da zai muku. Tun da kuka taɓa Allah da ku ga abin da zai muku. Mu kuma bara mu bar faɗa ba, bara mu bar faɗa ba. Tun da kuka taɓa Allah za ku ga abin da zai muku. Muna muku fatan ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Idan abu ya fi ƙarfinka ya zama darura, babu yadda za ka yi. Amma a baka zaɓi, ra'ayinka, ganin damanka, ka kaɗa kuri'arka inda kake so, Shi fa wanda ya kada kuri'an, za ka samu wata shi uwarsa bata kai 18 aka yi aurenta ba. To uwar kan an zalunce ta ne ita?
Allah ya saka.
Haka ne? Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl afala ta'qilun. Ai kuna wucewa kan mutanen Annabi Lut. Allah ya ce kuna ganin abin da ake musu. Allah ya ce ba za ku hankalta ba. Kuna ganin abin da ake musu, ba za ku hankalta ba. Kun ga abin da aka musu, ba za ku hankalta ba. To su kuma fitina su kenan, luwaɗi. Luwaɗi, namiji ya nemi namiji, namiji ya nemi namiji. A cikin Suratu Hud Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Lutan.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Allahu akbar. Qala law anna li bikum quwwa.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Qalu ya Lut.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Lutan, lokacin da manzanninmu suka je ga Annabi Lut alaihi salatu wassalam, domin Allah ya aike su su kai bishara ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam na aihuwan Annabi Isaac. Allah ya ce to su wuce su je su halakar da mutanen Annabi Lut. Walamma ja'at rusuluna Lutan, yayin da manzanninmu suka isa wajen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, si abihim wa daqa bihim zar'an, sai ya samu bakin ciki, sai ya samu bugun zuciya, kirjinsa ya dinga bugawa saboda ganin waɗannan baki. Domin a fiska baki ne masu mutunci, baki ne masu daraja, kuma ya san sha'anin mutanensa. Dole ƙarshe za su zo su ce sai sun nemi waɗannan bakin. Annabi Lut alaihi salatu wassalam yana ganin su sai hankalinsa ya tashi. Sai abihim wa daqa bihim zar'an, ya samu damuwa sosai game da ganin su. Wa qala, ya ce hadha yawmun asib, ya ce yau ne, yau kam rana ce ta bakin ciki. Yace yau zan ga bakin ciki, zan ga damuwa. Bai rufe baki ba. Allah ya ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaihi, sai ga mutanensa sun nufo shi ƙofar gidansa, yuhra'una ilaihi, har ma suna fofoti. Baƙi suna zama. Annabi Lut yana cewa yau kuma zan gamu da takaici da bakin ciki. Wa qala hadha yawmun asib, ya ce yau rana ce ta musiba da damuwa. Allah ya ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, sai ga mutanensa sun zo hadda sassarfan su, sun zo ƙofar gida sun tsaya, ba sun biyo baki ba. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, Allah ya ce fa amma kafin wannan lokacin sun kasance suna aikata munanan ayyuka. Domin ka san iskanci ai da sannu da sannu ake gogewa. Idan mutum ya fara shan taba za ka samu har 'yan anguwansu baya so su gan shi. To can gaba kuma 'yan gidansu, can gaba kuma babansa, to ƙarshe kuma shikenan a gidan ma zai je kunno sigarinsa. Saboda haka Allah ya ce kar ka yi mamaki, wai waɗanda suka zo neman maza 'yan uwansu da rana har ƙofar gida kuma har ma da sassarfansu. Allah ya ce wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, dama suna aikata irin wannan munanan ayyuka. Qala ya qaumi, annabi sai ya ce musu ya mutane na, haula'i banati hunna athaharu lakum, Ga 'ya'yana a cikin gari, ma'ana ga nan matan cikin gari, domin kowane annabi ai uba ne mai al'ummarsa, ubuwa ce diniya. Ha'ula ibanati hunna atharu lakum, ya ce ga nan mata a cikin gari su ne mafi tsarkaka a gare ku, ku je ku neme su. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, kar ku kunyata ni a gaban baki na. Suna ji. Yace musu alaysa minkum rajulun rashid, a cikin ku ba wani shiryayye ɗaya da zai bar nan? Kalu, sai suka ce mishi laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, kai Ludu ka sani ƴaƴanka da kake nuna mana, mata da kake nuna mana mu je mu aura, laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, ba mu da buƙatar su. Wa innaka lata'lamu ma nuridi, suka ce kai ka san me ya kawo mu. Ya sani ko bai sani ba? Kada sai ya ce musu law anna li bikum quwwa, ya ce inda ina da ƙarfi da za mu yi buga buga da ku, au awi ila rukunin shadid, ko kuma ina da wata jama'a da za su taimake ni, yau da mun yi ɗauki ba daɗi da ku. Lokacin da waɗannan mala'iku suka ga Annabi Lut na magana bakinsa na kumfa, ƙalu ya Lut, sai suka ce mishi ya Lutu, inna rusulu rabbik, mu fa mala'iku ne, lan yasilu ilaik, kai ma ba za su iya ma komai ba balle mu. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli, ka kwashe duk jama'arka, iyalanka wadda suka yi imani da kai, bi qit'in min al-layli, a wani yankin dare, idan dare ya tsala waje ya yi shiru, ka kwashe waɗanda duk suka yi imani da kai, ka fita da su daga cikin gari. Wala yaltafit minkum ahadun, kar wani a cikin ku ya waiwayo, illa mar'atak, sai dai matarka, innahu musibuha ma asabahum, su kam duk abin da zai same su zai same ta, domin ba ta yi imani da Allah ba. Innahu musibuha ma asabahum, zai same ta duk abin da ya same su. Annabi Lut sai ya ji ashe waɗannan fa mala'iku ne, sun zo su halakar da waɗannan mutanen. Suka ce mishi inna maw'idahum sub, time Allah ya ba mu asuba, alfijir na ketowa za mu kifa alƙarya. Inna maw'idahum sub, asuba Allah ya ba mu mu halakar da su. Annabi Lut ya ce to wani asuba kuma, don Allah ku kashe mutanen nan kawai. Suka ce mishi alaysa subhu bi qarib, asuba din ba ta kusa ba? Ai an ba mu lokacin ne saboda ka samu ka tattaro masu imani, mu ba ku daman fita, ku bar mu da su a gari. Shine a suratul Qamar ai Allah yake cewa walaqad sabbahahum
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Walaqad sabbahahum bukratan azabun mustaqir. Allah ya ce wata azaba madawwamiya ta walakanci, Allah ya ce ta bugo musu safako, ta musu sammako. Alaysa subhu biqarib, suka ce ma Annabi Lut asuba din ba ta kusa ba, gashi har an kusa ayi magariba, ka yi ƙoƙari ka aika ma duk wanda ya yi imani da Allah ya zo ku haɗu, dare na tsalawa ku fita. To kuma an fita har da matarsa. Malamai suka ce sai da aka raba hanya sai ta ce a'a ban gane ba, baƙi su zo gidanmu, mu mu yi tafiya mu bar su a gidanmu, akwai abin da da a yi, bari na koma. Allah ya cika alkawarinsa. Tana shiga alƙaryar ana ɗaga alƙaryar. Falamma ja'a amruna.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Falamma ja'a amruna, Allah ya ce lokacin da al'amarin mu ya zo, ba time ya cika ba kenan, ja'alna aliyaha safilaha, Allah ya ce sai muka sanya saman garin ya koma ƙasan garin, ƙasan garin ya koma saman garin. Yadda ake juya masa haka Allah ya ce a juya alƙarya. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, Allah ya ce muka yi musu ruwan gasassun duwatsun laka, Allah ya ce wadda aka gasa su a wutar jahannama. Kun je da aka musu? Wannan shine hukuncin 'yan luwaɗi da Allah ya yi wa mutanen Annabi Lut. Shi yasa Sayyidina Ali ya ce in an kama ɗan luwaɗi, dama Annabi ya ce a kashe shi, hukuncinsa a kashe wadda ya yi da wadda aka yi da shi.
Allah ya kawo shari'ar musulunci. Wadda ya yi da wadda aka yi da shi, idan shari'a ta kama su, aka tabbatar sun yi, aka gusar da duk wani uzuri. Sayyidina Ali ya ce a je a hau wani ginin da ya fi kowane gini tsayi a cikin alkarya, sai a sako kansu ta ƙasa, sai a sako su kamar a ce a hau Zaranda Hotel. Mun fahimta ko? Sayyidina Ali ya ce hukuncin su kenan. Wannan ya ce a yi kaza, wani ya ce in an sako sun kuma a bi da duwatsu. Don haka Allah ya ma mutanen Annabi Lut. To wannan dai duka yan uwa wa'azi ne Alkur'ani ke mana, ya nuna mana wannan abin asali da mu da shugabannin mu tashi za mu yi mu yaƙe shi a tsakaninmu, ba ɗaure mishi gindi za mu yi a tsakaninmu ya zama wannan fitinan ta addabe mu ba. In ba mu ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron mu ne? Allah ba zai ji tsoron mu ba. In ba mu ji tsoron Allah ba, Allah ba zai ji tsoron mu ba. Kowace al'umma da ta saɓi Allah akwai irin hukunci da Allah ya hukunta ta da shi. Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil laili afala ta'qilun. Allah ya ce ba za ku hankalta ba. To Allah ya sa wannan darussa su zama abin hankalta da abin ɗaukan wa'azi gare mu. Allah ya taimake mu. To sai mu kwana anan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora daga inda muka tashi. Allah ya dace da mu. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am.
Wannan iri wannan duwatsu.
Na'am.
Sun gano inda Allah ya tara su.
Very good.
Suna su asteroids. Asteroids kuma akwai ɗaya ya fara gangarowa zuwa duniya.
To.
Za ta iso duniya June 2036.
June 2036.
Yanzu suna turawa suna wai suna tara kuɗi za su hana by science za su hana ta gangarowa.
To Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu.
Jihohin Najeriya guda uku.
Wannan gaskiya ne. Wannan wata baiwar Allah ce mahaifinta Allah ya mishi rasuwa, ta ce tana so mu sa shi a cikin addu'o'i. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu gare shi, Allah ya mishi rahama, Allah ya ji kansa. Waɗannan aure da su yi suka ce don Allah mu taya su addu'a, Allah ya haɗa su da albarkan aure. Muna roƙon Allah ya sa ku yi asa'a, Allah ya sa kuma zaɓin zaɓin Allah ne, Allah ya zaɓar muku da zaɓin sa. Sai ƙarin bayani da ɗazu Malam Ibrahim yana magana akan karatu neman taimakon da bara biya kuɗin karatuttuka da ake sawa a gidan rediyo ko? To Allah ya saka mata da alheri, amma mu ban da mu, mu ba a biya mana ko kobo ba, saboda kuɗin mu da muke tarawa da shi muka biya karatunmu, kuma muna da rasit ɗin mu, saboda haka mu ba a biya mana ba. Wadda aka biya musu Allah ya saka da alheri, amma mu ban da mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na suratu Safat. A jiya mun kwana ƙarshen aya ta 138, ƙarshen kisan Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Allah ya ce ya aika Annabi Lut zuwa ga mutanensa, ya kira su zuwa ga bautan Allah, su kuma ƙaurace mabauta ma wani Allah. Mummunan aiki da suke yi na luwaɗi su daina, Allah bai so ya hane su. To ba su daina ba. Jiya mun karanta irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta su da hukunci irin nashi. Allah ya tsare mu. To yau za mu tashi a farkon aya ta 139. Allah ya mana jagoranci, Allah ya sa mu dace da daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين.
فالتقمه الحوت وهو مليم. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Na'am.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin. Allah ya ce tabbas annabi Yunus alaihi salatu wassalam shi ma yana daga cikin manzannin Allah. Iz abaka ila alfulkil mashhun, Allah ya ce yayin da ya gudu zuwa ga wani jirgin ruwan da aka mishi lodi. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam wa'azi Allah subhanahu wa ta'ala ya tura shi zuwa ga mutanensa. To sai ya samu mutane masu cijewa da turjiya wajen karɓan gaskiya. Idan yana da'awa, yana kiransu zuwa ga Allah, yana wa'aztar da su game da makomarsu, yana jan hankalinsu zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya, sai a yi ta ihu, a yi ta atule ma annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Hakan sai ya kular da annabi Yunus, sai ya fasa wa'azin, sai ya tafi abunsa. Domin a cikin suratul anbiya ya Allah ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa dhannun, haka nan annabi Yunus alaihi salatu wassalam shine dhunnun. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban, Allah ya ce annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya tafi ya bar mutanensa, ya fasa yin wa'azi saboda fusata shi da suka yi. Allah ya ce ya tafi a cikin fushi. Fa zanna Allah na kadira alaihi, Allah ya ce sai ya yi zaton ba za mu yi mishi komai ba, ya ɗauka in ya tafi ya tafi kenan. Allah ce fanada fi zulumat, sai ga annabi Yunus ya fada cikin matsala, yana kira a cikin dubbai na cikin kifi, cikin dubbai a cikin duhun ruwa. Allah ilaha illa anta, yana cewa ya Allah kai kadai ne abin bauta, ba abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka inni kuntu minaz zalimin, tsarki ya tabbata gare ka Allah, na samu kaina cikin waɗanda suka zalunci kansu. Allah ce to sai muka yi haƙuri, muka yi afuwa wa annabi Yunus. Allah ce muka fidda shi a cikin kifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce babu wadda zai roki Allah da addu'ar annabi Yunus face Allah ya biya mishi buƙata. Shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin. Allah ya ce tabbas annabi Yunus alaihi salatu wassalam yana daga cikin manzannin Allah. Iz abaqa ila al-fulki al-mashhun, ay haraba ila al-fulki mashhun. Allah ya ce sai ya gudu ya tafi, ya je ya samu wani jirgin ruwa da aka mishi lodi, dama saura fasinja ɗaya. Annabi Yunus sai ya shiga aka loda da shi, sai aka kama tafiya da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana cikin tafiya da fasinja da annabi Yunus ba ya bar mutanensa daga can inda suka fusata shi ba, sai da aka raba ruwa tsakiya. To sai direban jirgi sai ya fahimci an samu matsala da wannan jirgin ruwa, saboda haka sai ya sanar da fasinjojinsa cewa jirgi dai ba zai iya ƙarasawa da mu tudu ba, ba zai isa da mu bakin ruwa ba, ko dai a yi kuri'a a rage fasinja a cikin ruwa, ko kuma duka mu zauna mu jira yadda ta Allah za ta kasance. To aka samu dottawa a cikin jirgin ruwa suka ce bai kamata a yi haka ba, sai a bi ka'idan irtikabu a kafi darrai, a dubi menene mafi sauƙin cutarwa biyu sai a haura mishi, da a ce duka a nitse aka ce ya kamata a rage fasinja. To amma sai aka yi shawara bai kamata a nuna wani a cikin jirgin ruwan a ce wane ka fada ba, a yi kuri'a, wadda kuri'a ta fada kansa to shi kuma ya ji tsoron Allah ya fada. Duka cikin jirgin ruwa aka daidaita. Fasahama fakana min almudhadin, ay faqara'a, Fakana minal mudhadin. Allah ya ce Annabi Yunus sai ya shiga kuri'a, sai ya zama cikin wadda kuri'a ta faɗa kansa. Da aka ɗauki kuri'a, Annabi Yunus sai ya ɗauki faɗawa ruwa. Abdullahi dan Abbas ya ce sai da suka ma Annabi Yunus kara, da aka ga ai mai wa'azi ne, kasan in dai kana dan malantan nan za a dan ma wannan karan wani lokaci, ce to a sake tunda dai ala gafarta malam. Sai aka sake kuri'a, ana sake kuri'a ta biyu, Annabi Yunus ya sake ɗaukan faɗawa ruwa. Yana ɗaukan na biyu sai ya gane ba matsalan jirgi ba ne ta ɓaci, ya taɓa Allah ne. Sai fahimci wata magana ce tsakanin shi da Allah. Akwai abubuwa da yawa na hau da za su same ka kawai saboda ka taɓa uwarka, abun ba za su yiwu ba. Duk duniya in da su haɗu su maka addu'a sai an warware waccar matsala. Wannan sunna ce ta Allah. To galibi mutanenmu ne idan mutum ya shiga matsala, ya shiga damuwa, sai ya dinga ganin mahasada ne, a'a yancin kafa ne, a'a. Da shekarun da suka shuɗe a baya, idan an ga mutum duk abin da ya riƙe baya albarka, ya fara kasuwanci babu, ya fara aiki an kore shi, ya yi gona ya faɗi, sai a fara tunanin an yi wani ba bakin iyaye a jikinsa. Wani masinjan ka ne zai maka Allah ya isa har ka gama ba abun da za ka iya daidaita ya albarka. Annabi Yunus alaihi salatu wasalam yana ganin kuri'a ta farko ta faɗi a kansa, aka sake ɗaukan ta biyu ta faɗi a kansa, sai ya gane ba matsalan jirgi ba ne, wani abu ne tsakanin shi da wanda ya halicce shi. To haka ake yi. Shi yasa daga lokacin da ka ga umarni ne aka yi, malamin musulunci suka yi, ko ruwan sama muka rasa, ya ci ku koma ku dinga istighfari, kuna sadaka da sauransu. Duk lokacin da kaga abubuwa sun fara rikicewa, abubuwa sun fara taɓarɓarewa, harkan kasuwanka ya fara baya, ka fara samun rigima a ofis, wa'yansu matsaloli sun fara tasowa, to ka koma zuwa ga Allah. Jama'a mun fahimta? Fasahama fakana min almudhadin. Annabi Yunus sai ya shiga kuri'a, sai kuri'a ta fada kansa. Faltaqama hulhutu wa huwa mulim, sai kifi ya lankwame shi. Allah ya ce yana mai abun zargi domin yayi abin da ba shine Ubangiji ya umarce shi ba. Jama'a mun fahimta? Yana ɗaukan kuri'a na biyu, kawai sai ya tsalle ya fada ruwa. Yana fadawa ruwa, dama kifi ta buɗe bakinta, kawai sai ta haɗe Annabi Yunus. Sai gashi a cikin dubbai, fanada fi zulumat, ga duhun cikin kifi, kifin kuma ta nitse da shi cikin ruwa. Allah ya ce faltaka mahulhutu wa huwa mulim, kifi sai ya haɗiye Annabi Yunus alaihi salatu wassalam yana mai abin zargi, ma'ana ya aikata abin zargi a wajen mahalicinsa, ma'ana bai yi abin da aka ce ba. Ai ko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zo ya fara da'awa da Alqur'ani, mutanen Makka suka fara mishi walgau fihi wa qalu la tasma'u li hadha alqur'ani.
وقالوا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qalu, suka ce la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurara ma wannan alqur'ani, walghaw fihi, idan ana karanta shi ku dinga hayaniya ana ihu, la'allakum taglibun, ko za ku yi nasara a daina. Ran manzon Allah na ɓaci, Allah sai ya ce mishi a'a, fasbir li hukmi rabbika.
ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri bisa hukuncin da Allah ya ɗora ka a kansa, kai da awa kai, wala takun ka sahibil huti, kar fa kai irin abun da mai kifin nan yayi. Wa kenan? Annabi Yunus. Allah ya ce kar kai ma kai, in kai matsalar da ya shiga kai ma da ka shiga. To haka mai da'awa yake, ka'idar da'awa ba a daina wa'azi sai ran da aka ce kar ka ƙara dole. Amma don an bata maka rayi, don an zage ka, don an maka yarfel, don an maka sharri, haka da a yi ta yi. In mai laifi bai bari ba, Allah ya hana mai wa'azi ya daina, a yi ta bugawa har kwanan kowa ya ƙare. Amma daga lokacin da aka ce kuma ba dama a yi, Allah ya ce to ka bari, zan karɓi faɗa. Allah ya samu dace. Falaula annahu kana minal musabbihin, Allah ya ce ba dun ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, domin yana fadawa cikin kifin kawai sai ya koma zuwa ga Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya dinga tasbihi, ya dinga tasbihi. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba dun ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'asun, to da yayi ta zama a cikin kifin har ran da za a tada bayi a ranar alkiyama. Allah me yasa kai haƙuri ka fidda Annabi Yunus daga cikin kifi? Yace saboda ya riƙe tasbihi. To haka ne kai ma in ka riƙe da a fidda kai a matsalarka.
Za a fidda kai a matsalarka. Fa nabadnahu bil ara'i, Allah ya ce sai muka jefo Annabi Yunus daga cikin kifi. Allah ya ce a nan saharan bakin wannan tekun, wa huwa saqim, kuma ba shi da lafiya. Wanda ya kwana da kwanaki a cikin kifi, kaga ai kowane irin yanayi marar daɗi ai ya shiga ciki. Allah ya ce fa nabadnahu bil ara, yana fara wannan tasbihin, yana fara wannan tasbihin da Allah ya nufi fitansa daga cikin kifi, kuma sai Allah ya sa ma kifin yanayi da ba zai iya karɓan Annabi Yunus ba. Shi kansa kifin kuma sai ya ji zamansa lafiya ya amayar da Annabi Yunus. Saboda haka sai ya fita bakin tekun nan, filin da ke bakin gaba, sai ya amayar da Annabi Yunus, wa huwa saqim, yana maras lafiya. Fa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, Allah ya ce sai muka tsirar da itaciyar yaqtin ma Annabi Yunus alaihi salatu wasalam a nan inda kifin ya amayar da shi. Itaciyar yaqtin, malamai suka ce itaciya ce da take da saurin girma kuma take da saurin ganye, domin ama Annabi Yunus inuwa da rumfa, kuma ya samu abin da zai rayu da shi kafin ya bar wannan wajen. Allah ya ce a wannan wajen da aka amayar da Annabi Yunus, Allah ya ce muka tsirar mishi da itaciyar yaqin, ta zam kariya, ta zam inuwa, ta zam taimako da tallafi ga Annabi Yunus. Kun ga yadda Allah ke ma bayin Allah a kowane irin yanayi Allah ya tashi taimakon bawa zai taimake shi, ba kuma abin da zai iya sha makance wannan taimakon. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, Allah ya ce sai muka aika shi zuwa ga waɗansu mutane 100,000 ya musu wa'azi. Aw yazidun, aw ɗin nan bi ma'ana wa yazidun, wacce take nuna goyawa ne akan 100,000. Waɗancan mutane da ya dawo ɗin, Allah ya ce bayan mun warkar da shi, Allah ya ce muka ce to ka koma ka ci gaba da wa'azinka. Shi Allah duk abin da ka gina in ba shi ya ce ka gina ba, sai ka rushe ka dawo daga farko. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin, Allah ce mun tura shi zuwa ga waɗansu mutane 100,000, au yazidun, Allah ce kai sun ɗara ma mutum 100,000. Malaman tafsiri suka ce waɗancan mutanen sande da ba su yi imani ba, su aka mai da shi ya je ya musu wa'azi. Wani abu da ya faru da mutanen Annabi Yunus, wadda duk al'ummomin da suka shuɗe a duniya ba al'ummar da ta taɓa riskan wannan alkhairi sai mutanen Annabi Yunus, saboda Allah ya nuna wa bayi cewa shiriya ta Allah ce. Bayan ya tafi ya bar su ɗin, ba ya bar su a kangare ba sun ƙi gaskiya. To bayan tafiyarsa, dattawan gari kwana ɗaya, biyu, uku ba su ji ɗuriyar mai wa'azi ba. Sai suka tambayi sauran jama'an gari suka ce, ni ina Yunusa ne kam? Aka ce ai ya tafi, ya bar gari. Ya bar gari. Suka ce to annabin Allah ne. Duk annabin da kuka ga ya fice, to azaba ce za ta biyo baya. Wannan sunnar Allah ne akan al'ummomin da suka shuɗe. Hadirin da Allah zai halakar da su na narkon wuta har ya taso ya yi gangami irin yadda ya taso ma'adawa. Kawai kafin hadirin ya shigo cikin garin, duka garin sun musulunta, sun ustazance, kowa ya gyara ya haka hadirin ya zo ya wuce. Haka Allah ya faɗa a ƙur'ani.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا في العذاب في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha. Allah ya ce me yana da alƙaryoyin da muka yi ta halakar da su ɗin nan, da a ce sun yi imani, imanin su ya amfane su. Allah ya ce amma ba su yi ba, illa qauma Yunus. Allah ya ce wadda suka tsallake kawai mutanen Annabi Yunus. Lamma amanu, yayin da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya. Allah ya ce sai muka yaye musu azabar kaskanci a rayuwar duniya, narkar da su da za mu yi. Allah ya ce sai ya wuce. Wa matta'anahum ilahin. Allah ya ce muka jiyar da su daɗi iya ƙarshen ajalin su. Saboda haka Annabi Yunus ya dawo alƙaryansa ne, ya samu duka garin ustazai ne kawai, ana ta addini kawai. To kaga wannan ya nuna cewa kai ne wa'azi baka da dama ka yi hukunci wa mutane. Da su shirya ba za su shirya ba, wannan baya hannunka. Kullum abin da Malam Abubakar Mahmud Gumi yake faɗa kenan. Lokacin da kake wa'azi, wani Idan ka ɗauki maudu'i, ka ɗauki topic da za ka yi darasi a kai, hatta ayoyin da za ka jawo akan darasin ya san su. Wani kana fara bayani kafin ka dire ya tuno ayar ma da za ka jawo. Ba ku ga yadda an rama yake ba? Wani sai ka gama wa'azin tukunna sai ya gane inda ka dosa. Wani sai ya yi tambaya sai ya gane inda aka dosa. Wani sai ya tafi da abokinsa da suka saurari karatun, abokin ya mai bayani tukunna ya gane. Wani Malam Gumi ya ce sai bayan ka mutu ya gane abin da kake faɗa. Amin. Haka ne. Wani sai ya yi faɗa da kai ya gaji, kuma shikenan sai ya zo ya karɓa. Haka duka annabawan nan suka yi ta yi. Umar, Sayyidina Umar, sai da ya zama saboda shi ko kiran sallah ba isa a yi a Makka ba. A fili ba wanda ya sai fito kiran sallah. Shikenan yau sai aka wayi gari gashi ya zama kashin baya ɗaya daga cikin kasusuwan bayan addinin musulunci. To shari'a ta Allah ce. Kaga mutanen Annabi Yunus sun karɓa, sannan kuma sun yi imani, kuma imanin su Allah ya ce ya amfane su. To sai Allah ya ce
فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Allah ya ce fa'amanu fa matta'anahum ilahin, sai suka yi imani. Allah ya ce sai muka jiyar da su daɗi a rayuwarsu. Allah ya ce zuwa wani lokaci, wannan lokacin shine ajalinsu. Fastaftihim, Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tambayi mutanen Makka, nemi fatawa a gunsu, ma'ana ka tambaye su su baka amsa. Ali rabbikal banatu wa lahumul banun, Ubangijinka shine zai riki 'ya'ya mata, wa lahumul banun, su kuma a ce su suke da 'ya'ya maza. Domin mushrikan Larabawa sun ce mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ne. To amma mummunar aƙidarsu shine su kuma ba abin da suka tsana kamar 'ya mace. Haka kafin zuwan musulunci suka yi ta kashe 'ya'yansu mata, suka yi ta bisne 'ya'yansu mata da rayu, ba su so, ba su so. Mutum har ɓuya yake idan an haifa mishi 'ya mace, ba zai iya fita a anguwa ba, ana ganin shi sai a dinga nuna shi, ga can wadda matarsa ta haifa mishi 'ya mace. Wannan dole zai tilasta mishi ya kashe 'yar, ya bisne ta da ranta, ba su so, ba su so. To amma kuma sai suka ce mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ne. Allah sai yi inkari, ya ce don me za ku jingina mini abin da ba ku so? Ba Allah na kyamar 'ya'ya mata ba ne, sai dai ba su ma Allah adalci ba. Ai cewa yayi alakumu zakaru wa lahul untha,
ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى.
alakumu zakaru wa lahul untha. Yanzu ku a ce 'ya'ya maza ne naku, ku ba ku son mata, idan kun haife su ku bisne su da ransu, walahul unsa, Allah kuma ku ce shi in yana da 'ya'yan ma 'ya'yansa mata. Tilka idan qismatun diza, ay qismatun ja'ira. Allah ya ce wannan rabo ne na zalunci. Allah ya ce ba ku kasa daidai ba, ku ce ba ku so abin da ba ku son kuma ku jingina ma Allah. Jama'a kun fahimta ko? Ba Allah na kyamar 'ya'ya mata ba ne, sai dai sun zalunci Allah ta hanyar jingina ma Allah abin da ba su so. Ai ko mu ya mu bayi a tsakaninmu, Allah ya hana ka ɗauki abin da baka so ka ba mu ɗan uwanka, ko ka jingina mishi abin da kai baka so a jingina maka, to bare kuma ka jingina ma wanda ya halicce ka. Allah ya ce fastaftihim, ka tambaye su, ali rabbikal banatu wa lahumul banun, yanzu Ubangijinka shine za a ce na da 'ya'ya mata, wa lahumul banun, su kuma suna da 'ya'ya maza. Am khalaqanal mala'ikata inathan wa hum shahidun. Allah ya ce ko dai mun halicci mala'ikun mata ne a gaban su suna kallo. Allah ya ce suna ne muka halicci mala'ikun, balle su ba da shaida cewa mata ne. Allah ya ce kun san yaya na halicce su, kuna nan ne na halicce su. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji.
ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, innahum min ifkihim la yaqulun. Allah ya ce saboda kirkiran kiransu da yarfel wa mahalicinsu, la yaquluna, Allah ya ce wallahi cewa suke yi waladallahu, Allah ya haihu, wa innahum lakadibun. Allah ya ce kuma wallahi ƙarya suke yi. Magana ce mai muni. Astafal banati alal banin, yanzu Allah sai ya zabi 'ya'ya mata akan 'ya'ya maza. Malakum kaifa tahkumun? Allah ya ce don me kuke wannan hukunci? Jama'a mun fahimta ko? Wa idza bushira ahaduhum bil untha.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Yatawara min alqawmi.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka ma ɗayan su albishir da ya mace, aka ce matarsa ta haifi ya mace, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim, fiskarsa sai ta tirbine ta yi baki. Allah ya ce saboda bakin ciki. Yatawara min alqaumi ay yatagayyabu min alqaumi, yana buya in zai gamu da makwabcinsa sai ya buya, min su'i ma bushira bihi, wai saboda munin abin da aka mishi albishir da shi. Ayyumsikuhu ala huni, sai ya koma ya je ta tunanin shi kaɗansa, yanzu ya riƙe abin da aka haifa mishin nan akan kaskanci da walakanci. Am yadussuhu fi turab, ko ya je ya bisne shi a cikin ƙasa ya huta. Ala, Allah ce sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa yayi muni. Ka ji a ranka kana kin ya mace, jahiliya ce. Wannan shiri ne na Allah. Allah ɗai ya san abin da ke ba ma bayinsa, kuma Allah ɗai ya san abin da ke sawa na albarka a cikin rayuwarsu. Abin da za ka roƙa mafi alkhairi, kar ka ji ɗiso duk ƙanƙantansa wai kai ba mace kake so ba, to kamar ka ɗan lakuci addininka ne. Jama'a mun fahimta ko? Idan 'ya'ya 40 ka haifa maza, in ba masu albarka ba ne, a wahala da ka mutu. Haka za ka je ka ga gidaje, mutum zai haifi 'ya'ya biyar, bakwai maza, dukkan su magidanta. Haka yadda yake zuwa gona suna zuwa gona, yana cin kasuwa suna cin kasuwa har ya mutu. Wannan amfanin me suka mishi? Su bakwai ba za su iya zaunar da shi su ce baba ka huta, bari mu riƙe ka da kai da iyayenmu da kannenmu ba. A hanyar kasuwa zai hatsari ya mutu. Har ya mutu yana zuwa gona, kuma ya haifi 'ya'ya maza 10. To mai albarka ake nema, mai albarka ake nema. Ɗa wadda zai ji tausayin ka ya ji kanka shine ko bai baka komai ba, matuƙar da tausayin ka a ransa, to zaka ji daɗin rayuwa. Saboda haka mai albarka ake nema, ɗa mai albarka ake nema, ba ɗa namiji ko mace ake cewa, a mace ko namiji, wannan zaɓi ne na Allah.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Innahu alimun qadir. Lillahi mulku samawati wal ardi. Allah ya ce na ga Allah shi kaɗansa mulkin samai da ƙasai. Ya khluqu ma yasha, Allah shi yake halittar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan, yana ba ma wadda ya so ƴaƴa mata zalla. Wa ya habu liman yasha'u zukur, yana bayarwa ma wadda ya so ƴaƴa maza zalla. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa. Allah ya ce in na ga dama sai in garwaya maka maza da mata. Wa yahabu wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ce in na ga dama sai in barka baka aihuwa. Wanne ne duk ba mu taba gani ba a ciki? Innahu alimun qadir. Sha'anin maza, sha'anin mata, mutum baya aihuwa, yana aihuwan maza da mata. Allah ce wannan nawa ne, baka da zabi a ciki. Kai dai ka roki ya baka abin da yake mafi albarka, ya baka abin da shine mafi albarka. To Allah ya ce ba su so, ba su so, amma kuma abin da suke jingina ma Allah kenan. Shi yasa idan da matanmu za a zaunar da su a karanta musu irin rayuwar da mata suka yi a jahiliya, wata mata ba za ta ga an tauye mata hakkinta a musulunci. Ya mace ba ta taɓa samun 'yanci a duniyar rayuwa ba har sai da musulunci ya zo, sai da musulunci ya zo. Duk inda ka je ka samu ba a musulunci, idan ka kalli matan wajen sai ka ga tamkar bayi suke. Daga ran da musulunci ya shigo wajen sun yantu.
Daga ran da musulunci ya iso wajen, to matan wajen sun yantu. To amma da ka ga abubuwan sun lalace, an kafa kungiyoyi na 'yancin mata. A in musulunci har 'yancin su kuliya akwai a musulunci. Har waɗannan dawakai da ka gani, Annabi ya yi doka, ya ce kar ku dinga mai da doki kujeran zama. Annabi ya ce Allah ya muku ne don ku biya buƙata. Za ka tafi winta, ka tafi winta ka je. Annabi ya ce kar ka yadda ka je ka zauna kawai a bayansa kana hira da mutane. Ce Allah ya maka ne, yanci ne ko ba yanci ba ne? Yanci ne. Ya hana a ɗora mishi kayan da ya fi ƙarfinsa. Babu wata dabba da Annabi bai yi doka a kanta ba. Babu addinin da yake da wannan tsarin idan ba addininmu na musulunci. Annabi ya ba da labari a hadisi akan kyanwa aka kai wata mata jahannama. Annabi ya ba da labari wata karuwa ce ta yi galantoyinta shekara kusan 40 tana ɗakin karuwanci, kare ta ba ma ruwa ya sha, Allah ya ce ya yafe mata, a sa ta a cikin 'yan aljanna. Sahabbai suka ce manzon Allah, har dabba idan mun taimaka akwai aljanna? Ya ce duk abin da ke motsi in ka taimake shi akwai aljanna. Kare ka taimake shi aka baka aljanna, bare ka taimaki mutum? Ko fitsari ka je kaga kiyashi da sutu, kar ka musu akai, ka juya ka kauce. Allah zai taimake ka sanadiyan kaucewa da kai daga cutar da su. To addinin musulunci kenan. Sannan mu ma da laifin mu, waɗannan ƙungiyoyi sun samu kofan shigo mana ne da irin waɗannan ƙungiyoyin hakkin mata, hakkin mata, saboda yadda muke riƙe matanmu. Kaga matar mutum kamar baiwa tana zaune, haka ne, kaga matar mutum kamar baiwa, ba ta da yanci. In an shekara 10 a gidan ana abinci, abin da yake so kawai ake dafawa, ita ba dama a dafa abin da take so. Yana daga cikin kyautata zamantakewan auratayya, idan yau ka ce a dafa kaza, gobe sai ka tambaye ta ka ce ranki da ke ma ki faɗi abin da ke so a dafa. Ba matarka ba, har yaran gida. Shi ma wannan yaron sai a kira shi, shekaransa 3 ko 4, a ce zo, yau me kake so a yi da rana? Ya ce dan wake, sai a yi dan wake. Kyautata zamantakewa ne. Yana daga cikin tsarin musulunci akan iyalanka. Ko lemon kwalba wannan ba za ka je ka ɗebo musu ba ne, ka tambaye ta me kike so, ta ce Fanta, wataƙila wannan ta ce Pepsi, wataƙila wannan ta ce Mirinda. Ba dole ba ne ba, amma kyautata zamantakewa ne. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Allah ya ce duk abin da aka ce matan ku su muku na kyautata muku, kuma an ce ku musu don kyautata musu. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya ce mata suna da kwatankwacin hakkin kyautata musu irin wanda aka ce ku kyautata musu. Kyautata zamantakewa abu ne mai alkhairi. Yana daga cikin kishi. Kishi shine kar ka yadda a cikin gida a ce matar gida, matarka ita ce kazamar cikin gida. Wannan baka da kishi ne. A ce ita ce take sanda wa zaninta a cikin gida, wannan baka da kishi ne. Ita ce dan kunnen ta yafi dan kunnen kowa araha a cikin gida, wannan baka da kishi ne. Ka tashi kai ma ka kyautata matarka ta tsaya a matsayinta. Haka Allah cacas, haka Allah ya ce awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce awa man yunashsha'u fil hilya, yanzu wadda aka rene ta a cikin kwalliya da ado, ita mace ado aka santa da shi, ta yi wanka ta gyara. To amma ka dubi yadda mutanenmu suke mu'amala da matansu. Kana zaune za a je a kawo mutum wanki da gugansa haka sun kai set 12 a aji, ba zai saba. Sai gari ya waye, in zai tafi ofis sai ya ɗauki rigan ya sa, ya karya hulansa. In ta ga adon ta gani minti 10 ya tafi can, colleagues ɗinsa a ofis su su kalli kwalliyan, yana dawowa gida sai ya cire ya sa jallabiya. Baka mata adalci ba. Zai tafi kasuwa zai sa kaya ya karya hula mai kwalba, yana dawowa gida sai ya nemi jallabiya mai guntun hannu sai ya saka. Wannan rashin kyautata zamantakewa ne. Rashin kyautata zamantakewa ne. Rashin kyautata zamantakewa ne. Su ma kuma matan da nasu haka ne. Wa'annan shekara 2 ko 3 wannan ƙungiyar hakkin mata, matan sun zo, malam a dinga wa'azi, ana dukan mata, ana cin mutuncin mata, ana nace ai duk matan da kaga mijinta ya dake ta jaka ce. Banda mace ta fi ƙarfin duka in ta isa mace. In mace ta haɗu ta fi ƙarfin duka. In kaga mace ana dukanta, ita ma jaka ce. Ko kanwar ka ce ta zo ta ce maka wai mijinta na dukanta, wallahi jaka ce. In ta haɗu mace, in ta kare matsayinta na ya mace, wallahi ta fi ƙarfin duka. Kai ka faɗi yadda za ta daku. Ka dawo daga aiki, ka dawo daga shago, ka zo ka same ta, ta yi wankanta, ta sha jambakinta, ta sa gazal ɗinta, ta sa ɗan kunnenta, ta sa gwaggwaronta, ta turo goshinta. Kai ka isa ka dake ta? Ba ta da ku ba. Amma ka zo ka samu ga ta nan barkatai, tana maka magana ka ce ke. To haka ne. Amma mace idan ta haka ne, Kai ka zo ka samu mace ta yi kwalliya, ta haɗu, komai tsaf, ka kama ta da duka? Saboda ka tana shigowa cikin ɗaki za ta same ka ta ce, wane, bayan tafiyan ka na zo zan ɗan share ɗakin nan, na ja kafet, sai tibin nan ya faɗi ya fashe. In ka juyo ka gajan bakin ta, ka ce, ba komai, ai wannan tsautsayi ne, wannan tsautsayi ne, ko a hannuna ma zai fashe. Haka ne. To su ma haka ne mana. Mace kawai sai ga ta lalace, ta wargaje, ta zama barkatai. Allah ya sauwaƙe, Allah ya samu dace. Allah ya ce astafal banati alal banin. Shin Allah zai zaɓi mata akan maza? Malakum kaifa tahkumun? Me yasa kuke irin wannan hukunci? Afala tazakkarun? Allah ya ce ba za ku wa'azu ba? Allah ya sa abin da muke karanta ya zama wa'azi gare mu. To sai Allah ya ce
أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين.
Allah ya ce am lakum sultanun mubin, ko kuma kuna da wata hujja ce mai ƙarfi mabayyaniya wadda za ku iya dalili da ita akan mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ne? Fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Allah ya ce to ku zo da littafin ku, ku nuna inda Allah yayi wannan bayani in dai abin da kuke kai gaskiya ne. Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaban. Allah ya ce mushrikai sai da suka sanya alaka tsakanin Allah da jinnu, suka ce akwai nasaba. Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaban. Abubakar ya tambaye su, ya ce to kuna cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne, wace ce uwarsu? Suka ce wata aljana ya aura ya aifi mala'iku da su. Sarki ya tabbata ga Allah. Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaban, sun kulla nasaba tsakanin Allah da jinnu. Wa laqad alimatil jinnatu innahum lamhudarun. Allah ya ce su kuma jinnu kansu sun san za a halarto da su filin alkiyama kuma a tuhume su akan wannan zargin, sai sun barranta a gaban Allah, a gaban wanda suka faɗi wannan magana. Ka san Allah ko dangwala maka magana aka yi sai ya kira ka ka kare kanka a gaban wanda ya dangwala maka. Duk abin da kaji ake akan su Annabi Isa da sauransu, duk Allah zai kira su a filin alkiyama ya ce ku kuka ce ayi, sai su ce Allah ba mu muka ce ayi ba, tukunna a ce ka tafi. Allah ya ce walaqad alimatul jinnatu innahum lamhudarun. Subhanallahi amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah kan abin da suke siffanta Allah da shi, illa ibadallahi almukhlasin, waɗanda kawai suka kuɓuta daga wannan sharri. Allah ce sai bayin Allah keɓantattu nagartattu. Allah ce su kan basa daga cikin waɗanda za a halarto da su a cikin azaba. Allah ya samu a cikin su. To sai Allah ya ce
فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم.
Fa innakum wa ma ta'budun. Allah ya ce da ku da abin da kuka riƙe kuke bautawa koma bayan Allah, ma antum alaihi bifatinin, ba za ku iya buwayar Allah a ce duk bayinsa ku iya tasiri akan su ku halakar da su ba. Illa man huwa salil jahim, sai dai kawai wanda zai zama dan wuta, to shine za ku yi tasiri a kansa. Amma ku iya gurbata bayin Allah a ce duk shirin da Allah ya shirya na shirya za ku iya tabar da ita. Allah ya ce ma antum alaihi bifatinin, ku ɗin nan ba za ku iya masu buwayar Allah ba, ba za ku yi rinjaye akan Allah ba. Illa man huwa salil jahim, sai dai dan wuta, to shi kam za ku yi rinjaye a kansa. To sai Allah ya ce
وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mala'ika Jibril ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mala'iku da ka gan mu da ake jingina mana cewa mu ƴaƴan Allah ne, mu kuma mata ne, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, babu wani daga cikin mu face akwai matsayinsa sananne a wajen Allah. Da babu da, babu da ga Allah. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kowa da martabarsa da matsayinsa da Allah ya bashi a matsayin na bawa. Wa inna lanahanu safun, kuma dukkan mun nan muna sahu sahu ne domin bautan Ubangiji. Mu bayi ne, mu ba 'ya'ya ba ne. Wa inna lanahanu safun, muna cikin sahu sahu. Ba haka muka karanta a farkon suran ba?
Ala tasuffuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbihim. Annabi ya ce ba za ku gyara sahunku ba irin yadda mala'iku suke sahu a gaban Allah? Ya ce to sahu sahu muke. Annabi ya faɗa, ya ce sama da ka ganta saman nan ba inda za ka samu yatsa huɗu ya iya zama face mala'iku ne a dankare a cikinta. Waɗansu sun yi ruku'u, waɗansu sun yi sujuda, waɗansu suna tsaye suna tasbihi ma Allah. Wa inna lanahanul musabbihun, mu ɗin nan aikin mu tasbihi, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Allah ce suna tasbihi dare da rana, babu hutu babu gajiya. Allah ce wannan shine matsayin mala'iku. Mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, mala'iku kuma ba mata ba ne, kuma Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون.
Allah ya ce wa in kanu la yaqulun, duk da sun kasance suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalin, inda a gunmu akwai wahayi irin na al'ummomin da suka wuce a baya, mu ma da Allah ya saukar mana da littafi irin yadda ya saukar ma al'ummomin da suka shuɗe, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, to da mun zam bayin Allah mafiya keɓantuwa da bin Allah, mafiya shiryuwa akan tafarkin Allah. Larabawa suka ce inda mu ma Allah ya mana wahayi na littafi, na wahayi, an turo mana annabi, to da mun fi kowace al'umma bin Allah. Fa kafaru bi, Allah ce gashi an turo kuma sun kafirce. Fa sawfa ya'lamun, Allah ce da sannu da su sani. A suratu Saba'i ko Fatir yake cewa wa aqsamu billahi jahada aymanihim.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah iyakar rantsuwansu. La in ja'ahum nazirun la yakununna ahada min ihdal umam. Suka ce idan mai gargaɗi ya zakke musu, su ma Allah ya turo musu annabi, su ma Allah ya turo musu manzo, la yakununna ahada min ihdal umam, za su zam mafiya shiriya sama da kowace al'umma ɗaya da ta taɓa shuɗewa a duniya. Suka ce za mu bi Allah, za mu shirya sama da duk wata al'ummar da Allah ya taɓa aiko mata manzo. Falamma ja'ahum nadhirun, Allah ya ce lokacin da mai gargaɗin ya zo musu, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya ƙara musu sai daɗa gudun manzon, sai daɗa gudun annabi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa in kanu la yaqulun, sun kasance suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalin, inda mu ma muna da ambato irin na al'ummomin da suka shuɗe. Azzikir bi ma'ana al-wahyu, inda muna da wahayi irin na al'ummomin farko, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun zam keɓantattu nagartattun bayin Allah. Fa kafaru bihi, Allah ce amma gashi sun kafirce ma wahayin, fa sawfa ya'lamun, Allah ce da sannu da su sani. To sai Allah ya ce
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون.
Allah ya ce walaƙad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin, kalmar mu ta riga ta gabata. Allah ya ce ga bayinmu manzannin Allah. Wannan kalmar ita ce kalmar alkawari da Allah ya musu, zai taimake su da wanda suka yi imani. Allah ya ce wannan ai ya riga ya wuce. Duk inda kaga annabi, duk inda kaga manzo, Allah ya ce mun riga mun yi alkawarin za mu taimake shi. Duk inda kaga masu imani, Allah ya ce mun yi alkawarin za mu taimake su. Inna lanansuru rusulana.
إنا رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Allah ya ce lallai mu tabbas za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da ran da shaidu za su tsaya ba da shaida a gaban Allah. Allah ce mun yi alkawari za mu taimake su. Kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Allah ya ce Allah ya wajabtar. Allah ya ce ni da manzannina mu za mu yi rinjaye, mu za mu yi rinjaye, in ji Allah. To Allah ya yi alkawari. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin. Allah ya ce kalmar mu ta gabata ga bayinmu manzanni waɗanda muka aike su zuwa ga al'ummomin su. Innahum lahumul mansurun. Su waɗannan manzanni su ne ababan taimakawa, ma'ana Allah zai taimake su. Wa inna jundana lahumul galibun. Rundunar mu, Allah ya ce su ne masu rinjaye. Duk inda aka ja daga, ga rundunar Allah, ga rundunar wani Allah. Allah ce wa inna jundana lahumul galibuna. Allah ce jama'ar mu su da su yi rinjaye. Sai dai Allah ya jarabce ku nan, kuma ya jarabci dukkan al'ummomin da suka shuɗe, amma nasara ta ku ce. Allah ya ce nasara ta ku ce. Fatawalla anhum hatta hin. Allah ya ce ka kauda kai gabarin su. Allah ya ce har zuwa wani lokaci abinda suke yi. Fatawalla anhum, Allah ce juyar da kai, ma'ana kar ka damu da cutar da kai da suke, kar ka dinga daga hankalinka akan abin da suke faɗa, hatta hin, har zuwa wani lokaci. Allah ce zan yi hukunci tsakaninku. Wa absirhum, Allah ce kuma ka nuna musu gaskiya, fa sawfa yubsirun, da sannu da su ganta. Gaskiya dole ka ganta malam, ko ka bi ta ko kar ka bi ta da ka ganta. Wa absirhum, Allah ce ka wayar musu da kai, ka dinga nuna musu gaskiya ƙololo, fa sawfa yubsirun, da sannu da su gani. Ka bi ko baka bi ba duk da ka gani. In ka bi ta za ka ji daɗin binta, in ka ki binta za ka yi nadamar ƙin binta da kai. To sai Allah ya ce
أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce afa bi azabina yasta'jilun, yanzu game da azabar mun ne Allah ya ce har suke nema a gaggauto musu da ita, azabar har suke nema a gaggauto ta. Wa qalu rabbana ajil lana qittana qabla yawmil hisab.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Wa qalu rabbana, kafirai suka ce ya Ubangijinmu, ka ji hadda wani rabbana, ajillana qittana, qittana bi ma'ana nasibana, Allah ka gaggauto mana da rabonmu na wuta qabla yawmil hisab, kafin ranar hisabi, kafin ayi tashin kiyama. Allah azabar da zaka mana in ba mu bi annabi Muhammadu ba, to azabar a ɗauko ta a mana a duniya, in mun je lahira a mana azaban kyauta. Allah ce afa bi azabina yasta'jilu, azabar mun ne har suke gaggauto da ita. Wa idh qalu allahumma
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu allahumma, suka ce allahumma in kana hadha huwa al min indika, in qur'anin nan da gaske daga wajen ka yake Allah, in kai ka aiko shi, fa amtir alaina hijaratan minas sama'i, Allah ka mana ruwan dutse daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wata azaba mai radadi, Makka ta kama da wuta ta ko ta ina ba wajen fita. To ai da sai su ce idan daga wajenka ne Allah ka shirya da mu mu bi. To suka ce in daga wajenka ne, Allah ce afa bi azabina yasta'jilun, azabar mun ne suke gaggauto da ita. Fa idza nazala bi sahatihim, Allah ya ce lokacin da za ta sauko a farfajiyan garinsu, gidajensu, fasa asbahul munzirin, Allah ya ce tir ya munana wayan garin waɗanda aka musu wa'azi ba su ji.
Ya ce ran da za su ganta a farfajiyar Makka, a tsakanin gidajensu, fasa'a sabahul munzarin, asubahin waɗanda aka musu gargaɗi ba su ji ba. Allah ya ce ta yi muni, za su wayi gari a hagunce, in ji Allah. Wata walla anhum, Allah ya ce ka kau da kai gabarinsu, ma'ana ka yi haƙuri daga duk cutar da kai da suke yi, hatta hin, zuwa wani lokaci. Wa absir fasaufa yubsirun, Allah ya ce kai ta nuna musu gaskiya, kai ta wayar musu da kai, fasaufa yubsirun, da sannu za su ga abin da kake nuna musu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, sarki ya tabbata ga Ubangijinka, ubangijin buwaya, wanda ya buwayi kowa da kowa. Alƙaharu kenan. Idan ya yi ka baki da katon hanci, haka za ka haƙura ka mutu. Alƙaharu kenan. Kama daina kallon madubi, a haka za ka mutu. In ya yi ka ɗan gajere da katon kai, haka za ka mutu. Al'azizu ke, mabuwayi. Rabbul izza, ubangijin buwaya, bai ɗaukan mataki wani ya juyar da mataki. Amma ya sifun, ya tsarkaka daga abin da mushrikai suke siffanta shi da shi. Wa salamun alal mursalin, amincin Allah ya tabbata ga manzannin Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul Saffat. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Wadda muka yi kure, ni ban gane kuren ba, kuma ba ku gane ba, Allah ya yafe mu. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya albarkace mu. Allah ya saukar da albarka a cikin ƙasar nan. Allah ya albarkaci jihar mu. Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها.